Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Laraba, kwanan wata 27 cikin watan 10, watan Oktoba, shekara 2021. Kan jawabinmu ya ce, bakin ciki na rashin tsoron Allah yana kaiwa ga tsinewa. Kan jawabinmu ya ce, bakin ciki na rashin tsoron Allah yana kaiwa ga tsinewa. Inda aka ba mu karatu yana daga Matta Sura 27 aya 3 zuwa 8. Matta Sura 27 daga aya 3 zuwa 8. Sa'ad da Yahuza mai bashe shi, wato mai bashe Yesu, ya ga an yanke masa hukuncin kisa, wato an yanke wa Yesu hukuncin kisa, sai ya yi nadama, ya mayar wa manyan firistoci da shugabannin da kuɗin azurfa 30 ɗin nan. Ya ce, "Na yi zunubi da na ba da mara laifi a kashe shi." Suka ce, "Ina ruwanmu? Kai ka jiyo." Sai ya wasar da kuɗin azurfan nan a haikali, ya fita, ya je ya rataya kansa, wato ya kashe kansa. Amma manyan firistoci suka tsinci kuɗin, suka ce, "Bai halatta mu zuba su a baitul malin haikali ba, don kuɗin ladan kisan kai ne." Sai suka yi shawara, suka sayi filin maganin tukwane da kuɗin don makabartar baki. Don haka har ya zuwa yau ana kiran filin nan filin jini. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Inda aka ba mu abin tunawa, wato haddacewa, yana daga Karin Magana Sura 17 aya 22. Haddacewa na daga Karin Magana Sura 17 aya 22. Farin ciki yakan yi abin kirki kamar magani, amma karyayyen ruhu yakan busar da kasusuwa. Karin Magana Sura 12, ku gafarce ni, Karin Magana Sura 17 aya 22. Karin Magana Sura 17 aya 22. Farin ciki yakan yi abin kirki kamar magani, amma karyayyen ruhu yakan busar da kasusuwa. Bari Ubangiji Allah ya ba mu fahimtar fassara da za mu samu a kan jawabin da ya ce bakin ciki na rashin tsoron Allah yana kaiwa ga tsinewa. Bakin ciki na rashin tsoron Allah yana kaiwa ga tsinewa, wato yana kawo ga hallaka. Bari mu ji fassarar sako. Irin bakin ciki da Yahuda Iskariyoti ya fuskanta, ba a son irin wannan. Ina addu'a kada ku fuskanci irin wannan bakin ciki a rayuwarku a cikin sunar Yesu. Amin. Ana ganin bakin cikin Bitrus a matsayin na ibada domin ya kai ga tuba, yayin da na Yahuda Iskariyoti ba shi da tsoron Allah domin ya kai ga mutuwarsa. Za mu ga Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10, Korintiyawa ta biyu Sura 7 aya 10. Sa'ad da mutum yake tunanin zai iya fin Ubangiji wayo, sakamakon bakin ciki ne na rashin ibada. Abin da ke sa mutum ya yi tunani zai iya fin Allah shi ne kwaɗayi da son abin duniya. Littafin Timotawus, wato Timoti ta farko, Sura 6 aya 6 zuwa 8. Timotawus ta fari Sura 6 aya 6 zuwa 8 yana cewa, amma ibada tare da wadar zuci riba ce mai girma, domin ba mu kawo komi cikin wannan duniya ba, kuma hakika ba za mu iya fitar da komi daga gare ta ba.
Kuma muna da abinci da tufa, bari mu wadatu da wannan. Kaunataccen Ubangiji, babu shakka Yahuda Iskariyoti ya ƙyale handama ta kafu kuma ta yi girma a cikin zuciyarsa. An rubuta a cikin Yohana, wato littafin Yahaya Sura 12 aya 6. Yohana ko Yahaya Sura 12 aya 6, an rubuta cewa yana sata a cikin jakar da Yesu ya ce ya yi ajiya, wato cikin ma'aji da aka ba shi riko, shi Yahuza ya zamanto mai sata. Sai kwaɗayin ya yi girma har ya yanke shawarar yadda zai bashe Ubangiji Yesu Kiristi a kan azurfa 30. Watakila ya yi tunanin cewa zai yi wa shugabannin Yahudawa zamba. Watakila Yahuda ya yi tsammanin ba za a iya a kama Yesu ba, domin ya shaida cewa yana kuɓuta daga hannun Yahudawa a da. Wato abin nufi a nan, idan muka dubi Luka Sura 4 aya 28 zuwa 30, Luka Sura 4 aya 28 zuwa 30, za mu ga cewa an taɓa gwada kama Yesu. Yayin da aka yi ƙoƙari za a kama shi, Yesu ya samu ya kuɓuta daga hannayen waɗannan Yahudawa da suke so su kama shi. To ana tunanin cewa ko irin wannan ne ya sa Yahuda ya yi tunanin cewa ai zai iya bashe Yesu Kiristi ya karɓi kuɗi ya yi masu rikici, amma kuma ba za su iya kama Yesu ba, domin in sun kama shi Yesu zai sake kuɓutar da kansa. Kaunataccen Ubangiji, amma Yahuda ya san mahimmancin abin da ya yi sa'ad da ya gane cewa Yesu ya ba da kansa don a kama shi, kuma aka yi masa hukunci. Wato Yahuda ya fahimci cewa tunaninsa cewa Yesu zai kuɓuta ba hakan nan ta kasance ba, amma an kama Yesu har ma an yi mishi hukunci cewa za a kashe shi. Hakan sai ya sa Yahuda bakin ciki ƙwarai. Kaunataccen Ubangiji, idan muka duba littafin Matta Sura 27 aya 3 da kuma 5, Matta wato Matthew Sura 27 aya 3 da 5 na cewa, sa'an nan Yahuza wanda ya bashe shi, wato wanda ya bashe Yesu, da ya ga an hukunta Yesu, sai ya tuba ya komar da azurfa 30 ɗin ga manyan firistoci da dattawan Yahudawa. Ya jefar da kuɗin a haikali ya tafi ya rataye kansa, wato ya kashe kansa. Kaunataccen Ubangiji, irin wannan bakin ciki duk da haka rashi ne na rashin tsoron Allah, wato domin yana haifar da yanke ƙauna, takaici, nadama da kuma kisan kai. Wato ko da yake mun ga cewa Yahuda ya yi bakin ciki, shi Yahuza ya yi bakin ciki, amma menene bakin cikin ya kawo? Maimako ya tuba ya koma gurin Ubangiji Yesu, sai muka ga cewa ya kawo rashin ƙauna, ya kawo takaici, ya kawo nadama, har ma shi Yahuza ya ɗauke ransa, wato ya kashe kansa. Kaunataccen Ubangiji, wasu Kiristoci a yau ma suna nuna bakin ciki na rashin ibada, wato bakin ciki na rashin tsoron Allah. Da yawa a cikin Kiristoci na nuna irin wannan, wato ba don yin zunubi ba, amma domin an kama su. Idan mutum zai yi bakin ciki, ya yi bakin ciki domin ya yi zunubi, ba wai domin an kama mutum da laifin ba. Irin wannan bakin ciki bai ya kai ga tuba na gaske, amma yakan bushe kashi kamar yadda muka karanta a ayar tunawarmu ta yau, wato a haddacewa.
Kaunataccen Ubangiji, fatana da addu'a gare ku shine kada wannan ya zama rabonku a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma, amin. Wato, kada ku sadu da irin bakin ciki wanda ba na tsoron Allah ba, wanda ba ta kawo ibada tsakaninku da Allah. Ubangiji Allah ya ɗauke wannan. Kaunataccen Ubangiji, a bakin addu'a, wato an mai da hankalinmu yau a addu'a ne, kuma tana cewa, ya Uba, ina roƙonka, kar ka bar sha'awar ido, sha'awar jiki da kuma girman kai na rayuwa su nutsar da ni cikin bakin ciki na rashin ibada a cikin sunan Yesu, amin. Maimaitawar addu'a. Ya Uba, ina roƙonka, kar ka bar sha'awar ido da sha'awar jiki da girman kai na rayuwa su nitsar da ni cikin bakin ciki na rashin ibada a cikin sunan Yesu Kiristi, amin. Kaunataccen Ubangiji, karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, har yanzu muna Lababbaru ta biyu, Lababbaru ta biyu ko kuma littafin Tarihi ta biyu, daga Sura 21, 22, 23, 24, 25 har zuwa 26. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da littafin Lababbaru ta biyu, Sura 21 zuwa 26. Littafin Tarihi ta biyu, Sura 21 zuwa 26. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana. Bari ranan ta zama mai alheri, mai wadata gare kaunatattu a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Sai kuma gobe idan Allah ya nuna mana za mu sake jin wata fasara. Wassalam.
Almasihu, kai ne mai ceto. Almasihu, kai ne masoyi. Almasihu, kai ne mai ceto. Kai ne mai ceto. Kai ne masoyi. Kai ne mai ceto. Kai ne masoyi. Kai ne mai ceto. Kai ne masoyi.